Baba Suda, Sarkin Labari.
Zafin baƙin kishi, an yi zargin ya sa wata uwar gidan wani alaramma a Ɗorayi, ta ƙi yarda a shiga da gawarsa cikin gida tun da dai ba sa tare, wai sai dai a kai shi can gidan amarya.
Ta fito tana tijara cewa lalle ba za a ajiye wannan gawa ba, ba irin kwambesin ɗinta da akan a rarrashe ta ta ƙi aka ajiye gawa dai na ƙofar gida da al'umma suka taru jugun-jugun.
Iyaye mata, to ko me dalilin rasuwar tasa kuma ya akai da gawar daga ƙarshe? An yi zargin wasu almajirai a unguwar Ja'oji, suna fakewa da bara su yi wa mutane sunguma har cikin gida, ko kuma su ba da satar amsa ga manyan gwaskaye.
Yake zuwa da zumma almajiri ne shi ya gama gani cikin gida da waje, sai ya sanar da su abokan aikin nashi.
To ma jiya aka yi asirin su ya tonu, har yanzu ana zargin masu kilisar doki ba su daina ba, suna ci gaba da yi suna kuma banke mutane har lahira.
Sai na ga Abdurrahman ɗin shi kansa ma ya kumbura dan ban gane shi ba daga farko. Shi Inuwa daga ya kasa ya zo ya bi mana hakkin mu, tunda ka ga yanzu wannan yana da yara shida, wannan yana da yara shida, so yara 12.
To, ko ina jami'an tsaro da suka hana kilisar tun a farko saboda gudun hakan? Wata mai yaron ciki ta zaɓi girgiza aljihun mai gidanta ta hanyar cin waina alin tsima ta wajen masu balangu da nama kullum.
Ta gun masu balangu da ‘yan wainan nan tasa a ɗan tsatsomo min ita a cikin ruwan man nan.
Tabɗijan, to ko ’yan mazan masu dalilin sa iya ɗaukan nauyin? Su kuwa wasu ɓarayin wando a kasuwar ƙauyen Barkum, ɗayansu ya farka a ƙiyama.
Sun je kasuwa ana zargin su da satar wando, ɗaya a cikinsu mai suna Usman Musa ya rasu.
Tabɗijan, majiya aka yi hakan, a hannu guda kuma sai mu ce hattara ɗayan mata, masu tafiya suna rangwaɗa da karairaya a titi don su ɗauki hankalin maza. To, aljanu sun ce su ma fa tafiyar tana burge su za su bi mai yi, har ma kuma sun fara a kan wata.
An aike ta kanti, ya ganta kawai ya ce tafiya ta ce ta burge shi kawai sai ya shiga jikinta.
To, koya aka yi daga ƙarshe? Ku dai kai, ku biyo mu cikin shirin ku ji cikakkun labaran. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku sallamar, ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin mai laƙabin Mande tushen aiki. Wai aka ce ko nasara na tsoronki. Kuma mu ma da alama shirin namu na Litinin ɗin fa ya yi fitar Mande ɗin. Amma gabanin mu fara warware zare da abawa a cikin rahotannin da ya ƙullo, za mu fara yada zango a teburin labarai mu karɓa taƙaice.
Hukumar bunƙasa tsirrai da dabbobi ta ƙasa NABDA ta buƙaci manoma da su ƙauracewa amfani da iri maras inganci da nufin samun yabanya mai albarka a damunar bana. Shugaban hukumar Farfesa Abdullahi Mustapha ne ya bayyana hakan a taron wayar da kan 'yan jaridu game da muhimmancin amfani da iri mai inganci wanda hukumar ta shirya ƙarƙashin gidauniyar bunƙasa harkokin noma ta nahiyar Afirka da ya gudana a nan Kano. A nan kuma lauyan nan mai zaman kansa da ke nan Kano, Barista Umar Usman Ɗanbaito, ya shawarci magidanta da su kaucewa barin mazajen da ba muharramansu ba suna shiga cikin gidajensu domin gudun fuskantar matsala a cikin rayuwar aurensu. Ɗanbaito ya bayyana hakan ne ta cikin shirin Kaddara ko Ganganci na nan gidan rediyon Dala. A wani labarin kuma, hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa wato Road Safety ta gargaɗi matuƙa ababen hawa da su ƙara kula domin kiyaye lafiya da kuma rayukan al'umma baki ɗaya. Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar Abdullahi Labaran shine ya bayyana hakan yayin zantawarsa da wakiliyar mu Salma Hamisu Musa, inda ya ce sau da dama zaka iske yara na leƙe ko kuma Zuro hannu lokacin da direba yake tsaka da tuƙi, wanda kuma a cewar sa matuƙar hukumar ta samu direba da wannan laifi, babu makawa za ta yi masa hukunci daidai da abin da ya aikata. Ahmad Rabiu Ja'en ɗauke da labaran.
To, kafin mu je ga jigon rahotanninmu na yau, Jakada Hassan Mamuda Ya'u zai karanto wasu daga cikin saƙonnin ra'ayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun yanda wata bebi da ba ta iya Hausa, ta taƙarƙare ta yi Hausar don saboda kawai zargin ta yaudari wani attajiri magidanci ta kwashe mar kuɗi daga banki.
A saƙonmu na farko, da saƙon Murtala Ahmad Ƙwallo gidan doki muka ci karo, wanda yake cewa Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu amin. A damfara ma har da mata, to Allah ya shirya mana zuri'a amin. Saƙo daga Husna Muhammad Sheka Sabuwar Abuja. Hattara da ‘'yan maza masu kwaɗayin jin muryar mace a waya, wannan ra'ayin Sani bin Aliyu mai mukulli ne. To al'umma, da fatan wannan zai zama izina ga kowa. Saƙo daga Aminu Kunya Ja'yan. Ra'ayin Salma da Rabi'u Tudun Wada kuma cewa yake, masu irin wannan hali Allah ya shirye su ya kuma ganar da su gaskiya amin. Al'umma sai a ci gaba da kulawa. Sako daga Barista Fatima Adam. Salam Baba Suda, ko ni ma Allah ne ya kare ni daga irin waɗannan mutanen. Sako daga Muttawakilu Abdullahi. Ha ha ha, Aisha ma'aikaciyar banki a sheke sabuwar yankan rake ce. Sako daga Kamal Nasara Dukawa. Shi kwa saƙon Ibrahim Awwali ‘yan lemo cewa yake, Allah ya shiri wannan mata amin. Lalle Allah ya tsare ka bawan Allah. Allah kuma ya taimaki gidan rediyon Dala amin. Sako daga Fatima Ismail Fulani daga Limawar Hotoro, kuma da saƙon nata ne za mu dakata da karanto saƙonnin naku duba da yanayi na lokaci, waɗanda lokaci bai ba mu damar karanta saƙonninku ba, mun gani muna godiya.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun yadda aka yi zargin zafin baƙin kishi, ya sa wata uwar gidan wani alaramma a Ɗorayi Gwazaye Imamu Malik, ta ƙi yarda a shiga da gawarsa cikin gida tun da dai ba sa tare, wai sai dai a kai shi can gidan amarya. Har ma kuma Abdullahi Mustapha ya shaida yadda aka yi tararrashin wannan uwar gida amma ta ƙi yarda.
Na zo na tarar an kawo gawarsa daga asibiti, aka zo za a aje gawarsa a gidan tsohon matarsa wadda suka rabu mai 'ya'ya biyar ɗin, kar a kai gidan sabuwar amaryarsa saboda nan yake da iyalai. Sai ita kuma ta fito tana tijara cewa lalle ba za a aje wannan gawar ba, ba irin kwambesin ɗinta da akan a rarrashe ta kan a samu ta karɓi wannan gawar nashi nan ta ƙi. Aka aje gawa dai na ƙofar gida da al'umma suka taru jugun-jugun, to daga nan dai na tafi.
To shi kuwa Jamilu Yusuf Abdullahi da ke da shago a kusa da inda aka ajiye gawar ya ce, iya juyin duniya an yi da wannan uwar gida amma ba ta yarda ba, sai gidan maƙoci aka kai shi aka yi masa sutura a can. Wohoho iyaye mata.
Aka ajiye gawa, aka je aka kwankwasa mata gidan ta buɗe, sai ta ki buɗewa. Daga baya manya suka ce tunda akwai wakilci a rabu da ita. Daga baya wasu suka koma suka ce ba su yarda ba, har suka buɗe gidan, suka yi ƙoƙarin su fito daga ita daga gidan, amma manya suka hana. Aka daga bisani da wata amince ba dai, duk da haka daga bisani aka yanke shawara a kai gawar gidan Malam Yahaya. Sai aka kai gawar gidan Malam Yahaya, anan aka yi wa gawan sutura, kuma anan gawar ta kwana har gari ya waye.
Ganau ɗin dai sun kuma shaida cewar, amma yi zargin abin ya samo asali ne saboda ya ƙara aure ya mata kishiya.
Tun a farko dai ƙarin aure yayi, sai ta kai shi ƙara kotu kan cewa lalle sai ya sake ta. Aka sake ta, sannan kuma daga baya kuma ta lalle gidan da yake ginawa lalle kotu sai dai ta karɓa ta bata saboda tana da ya'ya biyar. Kotu duk ta yi wannan abubuwan da take da buƙata, shi a kai shi asibiti.
Wannan dai jinyar je daga nan Allah ya karɓi rayuwarsa dai, yana dama yana da hawan jini.
Ya zuwa yanzu ina ita uwar gida?
Washe garin da aka yi jana'izar, ɗan uwanta sun zo sun tafi da ita Tsanyawa.
Abdullahi Isa Alasan, wanda aka fi sani da Kabir Abdulrahman, shi ne wanda ya zauna da marigayin lokacin yana jinya a asibiti, ya ce tun bayan da aka yi hayaniya da tutsin ƙarin auren ne ya samu lalurar hawan jinin.
Gab da auren ne dai lalurar ita ta same shi, tunda da yin auren nasa da lalurar ba a wata 2 ba sai aka yi auren. To tun daga nan kuma yau da lafiya gobe ba lafiya dai a haka har aka kawo wannan lokacin. Tunda yake ma ai bai taɓa kwanciya a asibiti ba sai wannan karan.
To, duk wani ƙoƙari dai na jin ta bakin wannan uwar gida hakan ba ta samu ba, tun da dai tana Tsanyawa, kuma ba mu samu lambar wayar ta ba har kawo yanzu. Fatanmu dai Allah Ubangiji ya ji kansa ya yi masa ƙafara, amin. Kuma labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa, ta lambar waya 08091144995 muna dakon. To, a nan kuma har yanzu ana zargin masu kilisar doki ba su daina ba, suna kuma ci gaba da banke mutane har lahira, inda a wannan karan aka yi zargin sun banke wasu wa da ƙani guda biyu suna tafiya a kan babur za su gaida mahaifiyarsu. Har ma kuma jim kaɗan bayan an yi jana'izarsu muka tuntuɓi ‘yan uwansu.
Sunana Aminu Suleiman, ɗani ne ga su waɗanda suka rasu. Sai na ga Abdurrahman ɗin shi kansa ma ya kumbura dan ban gane shi ba daga farko, sai daga baya na gane shi. Sai aka kawo hularsa da goron da yake aljihunsa wanda zai kai wa mahaifiyarmu.
Na'am.
Shi Inuwa daga Tariyaka sai ya zo suka yi hira da shi, yayi kuma zai ɗauke shi za su koma can ya kasu gurin mahaifiyarmu. Eh to mu fatan mu da roƙon mu a bi mana hakkin mu, tunda ka ga yanzu wannan ko wannan yana da yara shida, wannan yana da yara shida, so yara 12 ya kamata a bi musu hakkin su, mu ma a bi mana hakkin mu.
To, ko ina jami'an tsaro da suka hana kilisar tun a farko saboda gudun hakan?
Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, ni ne jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Sadiq Adamu ɗan kimanin shekaru 22 da wasu abokanansa guda bakwai da suka fito kilisa suka bige mutane biyu akan babura. Yanzu haka mun kama mutum biyu. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI ya ba da umarni a mai da su babban sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai ɓangaren kisan kai domin a faɗaɗa bincike.
Wannan al'amari na kilisa, hukuma musamman ku ɓangaren 'yan sanda kun daɗe da hanawa, amma har yanzu ana ganin ta ita sake zani. Wai a ina gizon yake yin saƙar ne?
To, tuni ta masarauta su ma sun zauna fitar da ka'idoji da kuma neman yarda su da mutum zai rubuta in yana so ya yi wani abu wanda za a duba yiwuwar hakan ta ɓangaren tsaro a ba da dama. An hana fitowa irin wannan kilisa da ake ba kai ba gindi, wanda kuma take jawowa a jiwa mutane raunuka ko ba fata ake ba irin wannan abu marar daɗi da ya faru. Duk wanda muka samu da waɗanda muke samu da waɗannan laifuka muna kama su mu gudanar da bincike sannan mu gurfanar da su a gaban kotu.
To, kafin mu bar layin rundunar ‘yan sandan, bari kuma mu ji yadda suka kai ɗauki a kasuwar ƙauyen Barkum da ke ƙaramar hukumar Bunkure, lokacin da aka yi zargin wasu masu jiran kaɗan sun lakaɗawa wasu da ake zargin ɓarayin wando ne a kasuwar dukan mutuwa.
Wasu mutum biyu, Usman Musa Farketa da kuma Aminu Suleiman wanda aka fi sani da Gata, sun je kasuwa ana zargin su da satar wando jeans, inda mutane suka tasa musu suka fara dukan su, suka yi musu dukan kawo wuka. Bayan an bar su jina-jina an sanar da mu, ka je muka ɗauko su muka garzaya da su babban asibitin Rano, wanda likita ya tabbatar da cewa ɗaya a cikin su mai suna Usman Musa ya rasu. A 'yan kwamitin kasuwa da suka lakaɗa musu dukan, daga bayanan da muka samu mun kamo mutane biyu, wanda yanzu haka kuma kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni a maida wannan korafi babban sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai, shi ma ɓangaren kisan kai, domin a faɗaɗa bincike. Tabbas sai mun ba zuciyar mu haƙuri, duk inda muka zo muka samu mai laifi kar mu ɗauki doka a hannu, mu yi ƙoƙari mu sanar da jami'an tsaro da suke kusa, saboda ɗaukar doka a hannu sai je saka a matsalar da ba za ka iya fita ba.
To, da fatan dai jama'a za a kiyaye, don gudun karkilu ta rinƙa jawo bauɗin, ko da dai su kuma wasu matasa a unguwar Ja'oji, zarginsu ake da fakewa da bara suna yi wa mutane sun guma har cikin gida, ko kuma su ba da satar amsa ga manyan gwaskaye.
Ga dai jakadiya Aisha Ibrahim Abdul da ci gaban labarin.
Tun da fari dai an zargi matasan ne da sungume kayayyaki daga gidaje waɗanda suka haɗar da kwamfiyutoci da wayoyi, suke kuma fansar da kowace waya ko kwamfuta ɗaya akan kuɗi ₦1,000 kacal. Ga wani da shi kuma ake zargin na zaune ne ba mai yawo ba, ko da dai wanda ya zo hannu Abdulrazak Bala ɗan unguwar Sallari, a zantawarsa da jami'an bijilanti na unguwar Ja'oji ya yi kalaman kariya.
Mun ɗauki waya da kwamfuta da wayoyi 1,000 da mu da Muhammadu Lawal.
A hannu guda kuma shi ma wani matashi ɗan unguwar Sheka Ibn Sina aka yi zargin ya sungumi lalataccen baburin a daidaita sahu ya kai wani ɗan kasuwar tsaye a unguwarsu.
Eh, Allah, a wani waje ne can an sassara shi ne, ni kuma na ɗauko na taho da shi ne aka kama ni. Wajen dogo nake kaiwa in siyar in na ɗauka. Yanzu ina so a yi min haƙuri dan Allah dan Annabi, in Allah ya so ya yarda ba zan ƙara ɗauka irin wannan abun ba.
Musa Isa Murtala shine sakataren ƙungiyar bijilantin unguwar ta Ja'oji, ya bayyana yadda aka yi suka kama matasan da kuma yadda za su yi da su.
Yake zuwa gidajen mutane, yake kai idan su ya ɗauka musu wayoyi ya siyar, yake zuwa da zumma almajiri ne shi ya gama gani cikin gida da waje da kuma wani irin kare na amfani da za a iya ɗauka a siyar, sai ya sanar da su abokan aikin nashi inda za su zo su ɗibi kayan nan su siyar. Sai shi kuma wannan na biyu kuma in Allah yadda za mu yi amfani da doka, za mu tattara mai miƙa su zuwa ga hukumar 'yan sanda.
To Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu ya kuma shirya matasa, amin. Aisha Ibrahim Abdul, Baba Suda.
To Aisha, su masu dogon hannu dai an ji bitir. To a nan kuma sai mu ce hattara dai ’yan mata, masu tafiya suna rangwaɗa da karairaya a titi wai don su ja hankalin maza. To aljanu sun ce tafiyar fa tana burge su kuma za su bi mai yi, har ma sun fara a kan wata, kamar yadda mahaifiyarta ta shaida a zantawarmu.
Shi aljanin ya ce guda ɗaya ne. An aike ta kanti ya ganta kawai ya ce tafiya ta ce ta burge shi kawai sai ya shiga jikinta. Ita haka tafiyar ta haka Allah ya nufe ta wannan tafiya a hankali a hankali take tafiyar ta, ba irin wani tafiya mai sauri haka bazagar bazagar ba, a hankali take tafiyar ta. Ta miƙe tsaye kawai sai ta ce wani abu ya faɗa mata ido. Daga wannan kankancewa idan kuma shi kenan, sai kuma dama in ta yi zazzaɓin kafa tana samuwa. To daga kafan nan kuma sai hannunta guda ɗaya dinga rawa kakar kakar daga nan zuwa nan kamar zai cire. To shikenan daga wannan rawa kuma shikenan sai hannun ya sagale ya zama haka. Bayan sallar isha'i sai ga ras komai normal ya dawo daidai. Kantin dai guda ɗaya ne wanda muke aiken su. Can ne babban shago kawai tsotsayi tunda yara muke aika lokacin kawai wannan gaba yaran aka bata aiken tunda ya ce faruwa abin wajen shekara 2 kenan.
An kuma yi zargin matashiyar gwana ce wajen loda ƙarin gashi a cuci maza.
Akwai Brazil da ake sawa na ƙarin
A ni ba shi ne maji a kaina ba, wata roba ce a kaina.
gashin roba ne?
Eh.
Tun na kwalliyar sallah ne?
A bayan sallah ne aka yi min shi.
To tun a karan farko fa aljanin an yi zargin ya so ya haɗa faɗa, inda ya ce wai saurayinta ne wanda ta ce ba ta so aka mayar masa da kayansa ya turo shi, amma sai aka ce ba a yarda ba, ƙarya yake yana so ya haɗin faɗa ne.
Kawai mu dai komai duk abin da ya same ta daga Allah yake kawai. Mu dai mun miƙa wa Allah lamarinmu.
Ta yi samarin ne a baya waɗanda suka so ta ɗin bata so su ba?
Ta yi samari sosai ma, amma shi wannan ɗin da yake ambatarsa shine kawai wanda aka kawo kuɗinsa kuma ta ce ba ta so aka ba shi kuɗinsa.
To mun dai tuntuɓi masanin al'amuran aljanin nan, Malam Abdullahi Idris Ɗanfodiyo, wanda ya ce, ai dama duk mace mai iya yi da kwarkwasa, wai sai ta ruɗi maza ta ja hankalinsu ta ƙarfi ta kowace hanya, har ma kuma take haɗawa da a cuci maza. To ta sani kafin mazan su sha'awarta aljanu sun fara.
Ai da ma an ce aljinnu ashaddu giratan min al-insi. Aljanu sun fi mu kishin matayenmu, sun kuma fi mu bani adama san matayenmu, saboda matayenmu kyawawan halitta ne, sabanin aljanu da ba su da kyau. Ai ko wasu da ke cewa kai wannan kyakkyawa kamar aljana, ai duk zancen banza ne. Aljanu ai ba su da kyau. Ai halittar aljanu ai munana ne akan halittar bil adama a cuci maza. Yana kawo aljanu kuma yana sa aljanu su dinga buya a cikin sa. To ai ƙarya ce, tunda ƙarya ce to sai su fake a cikin ta.
Irin wannan abu akan ce wai wata aljana ce inna take shanya kafa ta shanya hannu, dama akwai innan kenan.
Galibi shanyewar kafa da shanyewar hannu galiban ba ɓangaren aljanu ba ne, mutane da kawai suke bashi wannan suna su ce shan inna, amma galibi cuta ce mai zaman kanta, cuta da ke da alaka da ƙwaƙwalwa ko cutar da ke da alaka da hawan jini, wani lokaci har ma da ciwon siga. Kaɗan ne wanda yake da alaka da shafan aljanu. Bai wuce addu'a ba, addu'a shiga gida, addu'a fita da gida, addu'a shiga kasuwa, addu'an saka riga, bare kuma shiga banɗaki, bare kuma dawowa gida. Saboda wannan shi kuma a dinga ɗabbakawa. Su kuma mata ƙari a bisa wannan shine shiga irin na mutunci, shiga irin na ya mace musulma, na rufe jiki ruf ruf da rufe gashi.
To, ita ma dai matashiyar budurwar da yanzu Allah Ubangiji ya tarfa wa garinta nono a ciki ta warware, ta ce wai za ta ɗauki matakai kar a kuma.
To gaskiya na ƙudurta lallai zan dage akan yin addu'o'in.
Akwai batun tafiyarki, akwai yiwuwar ki ɗan yi wani ƙoƙari na ɗan sauyawar ta bambanta da yanayin yadda take burge su?
Eh, zan kwatanta. Gaskiya ina da shawarar da zan ba su. Su daina sa wannan abin a kansu tunda shi ma yana kawo su. Kuma su dinga ƙoƙari mutum ko tafiyarsa ta haka ya dinga canja kalar tafiyarsa ta koma normal kamar ta kowa.
Batun addu'o'i, azkar.
Su koma makaranta wanda baya zuwa, wanda kuma yake zuwa ya jajirce akan yin su, wanda kuma baya zuwa ya ƙoƙari ya je ya koya.
To, da ke dai har yanzu muna kan layin batun da ishafi aljanin, don haka sai ita ma ƙungiyar masu maganin gargajiya ta bakin shugabanta a nan Kano, Dr. Nasir Sani Abubakar, suka garzayo suna barranta kansu da mai aljanin nan ɗan ƙofan na'isa, wanda a baya ya zuƙi ta mallan wai ya auri aljana.
A bayanin sama da kansa ya ce shi kansa ma ya yi wa kansa da kansa ƙarya, sannan ga sharri da iwa aljanu, ga kuma mutane yadda ya sa al'ummar jihar Kano a cikin yanayi na rudani. Kaga wannan ƙarya ce kan ƙarya, ƙarya kan ƙarya, shi sa kawai muka ce ma damfara ce kawai. Yan uwanmu masu maganin gargajiya a jihar Kano su kula da irin wannan abu, domin ƙungiya ba za ta zira ido a dinga yin irin wasu abubuwa nan barkatai ba, saboda tsari ne wanda ya saba wa al'ada, ya saba shari'a. Kowa ya tsarkake zuciyarsa. Yan ƙungiya, duk wanda ya san cewar bai tsaya ya yi rijista da ƙungiya ba, to lallai lallai ya zo ya rijista da ƙungiya, domin me? Kada da lokacin da za mu fara ɗaukan mataki yayi ya zama mutum ya ce ba a gaya masa ba. Kada mu zo mu samu mutum akan wani abu na ha'inci ko yaudara ko algus a cikin magani.
To, ai dama duk wanda ya biye wa zancen aljani, ya sani fa ya siyi jin kunya da kuɗinsa. To, a nan kuma wata mai yaron ciki ce, ta zaɓi girgiza aljihun mai gidanta ta hanyar cin waina alin tsuma, ta wajen masu balangu da nama kullum.
In dai ina da shi, na fi son irin gurasan nan ta gun masu balangu da ƴan wainan nan tasa a ɗan tsatsomo min ita a cikin ruwan man nan. To in aka kawance in ci hankali na kwance, ba amai ba komai.
To ana samun mai gidan yana siyowa kenan?
Ana siyowa tunda ya sani ma kan ma idawo zai siyo, kuma rana in ta ɗan ɗaga haka zai bar sallahu a siyo wanda za a kawo min nan.
Kina samun kulawa a gurin mai gidan naki idan kina da ciki, ba kya samun kamar a ce wasu hantara?
A'a, ba na samu, don wacce ba na samu ma in Allah ya ka ciki sai kiga an same ta.
Kina samun kanki idan kina da ciki kina yin fushi ko?
Abin zuwa zuwa ne, wataran sai kiga ya zo, wataran kuma sai kiga ba za ka yi shi ba.
Wata mata kenan da laulayin cikinta ke girgiza aljihun mai gidanta, lamarin da ya sa muka ji ra'ayoyin wasu mazan akan shin idan su ne yaya za ta kasance. Wani ya ce babu damuwa tunda dai shi ne sila.
Abu ne na lokaci kalilan wanda in kai haƙuri kai ne mai jin daɗi, tunda ai kai ne sanadin ma samar da abu, tunda Allah ya riga ya ba da wannan abun, ai haƙuri naka ne. Kuma dole yana da kyau ka dinga tarerayen matarka, kana kula da ita, kuma duk abin da ta ce ka nemo mata, ka nemo mata, saboda ai da bata ce kai mata ba.
Da aka ciki da ka siyo abu za ka iya siyowa?
Ai ko me ta ce in so mata zan iya so mata, domin dai ni ne sanadin abu, ko me na san abin da Allah zai mana a gaba. Kin ko dole da abin da ce in samu mata dole zan yi ƙoƙari akan wannan da in ga na faranta mata, tunda na san auren su ya maka da ita.
Dr. Kabir A. Muhammad likita ne a asibitin garin Ɗanbatta ya faɗi dalilan tsirfar ta masu ciki da ma abin da yake sa su fushi a yi ta yawan faɗa da su.
Nan abubuwan da suke zaɓa ga mata masu juna biyu yawanci ya fi zuwa ne ga sababbin ma'aurata. Idan aka samu ciki na farko, wata ukun farko a nan suke fuskantar wannan kalubalen na.
Zaɓen abubuwa ta ce wannan take so ba na bisa sabanin yau sun samu da wani abu wanda ba saba fuskantar sa ba a rayuwarsu. Abin da yake jawo sauran wannan fushi din, na gaya miki sababbin ma'aurata ne suke fi fuskantar wannan abubuwa. Ita ma da ta haihu na farko wannan fushin daina sa ake.
To ai daman sai dai kawai a yi uzuri tunda dai wucewa yake yi kamar ba a yi shi ba. Isra Ismail Zubair Baba Suda.
To Yisra, su dai ai an gana su waina ce alin tsima ta wajen masu balangu da nama kullum, ke kuma naki idan Allah ya kawo lokacin ko da me zai zo ne, alsa mai gidan ya ɗauka, kuma da haka za mu ƙarƙare shirin na wannan rana. Hassan Mamuda ya une jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku. Sai abokan aiki ‘'yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Abubakar Saba baban Fatima, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake mana fatan saduwar alkhairi na barku lafiya, wassalamu alaikum.